A kullum sai sun yaudari magoya bayansu. A yau ma sai sun musu ƙarya. Za su haɗu kaga suna dariya suna cewa an gama. Har yanzu ana da buƙatar ƙarin gada a Kurna. Wataƙil da nan gurin ma suka zo suka ƙara layi uku na titin, al'umma ai za su so, kuma mu za mu goya baya. Amma saboda son kai da son zuciya, ka tafi kwanar Ɗan Agundi, kwanar Ɗan Agundi, wai ka ce wai za ka yi gada. Yau ɗin nan Madobi na Jalaji, in ka je hanyar mu, duk wanda yake gurin idan ya je sai ya tsine a gwamnatin. Idan Kwankwaso ni iba gwamna, wallahi ba sai na nemi kiliyaran ɗinsa ba, zan je in yi gyara garinsa, in sa ai kwalta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Muna kuma jaddada godiyarmu ga jagoranmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma miƙa godiya ta musamman ga shugabancin jam'iyya ƙarƙashin Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, jam'iyyar APC ta jihar Kano, da dukkanin shugabanni tun daga kan na jiha zuwa na ƙananan hukumomi da chapter da ma waɗanda ba shugabanni ba, masoya, malamai, 'yan kasuwa, kowanne ɓangare da wanda ma baya siyasa amma ina ƙaunar wannan gwamnati da za ta zo cikin ikon Allah ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda aka gabatar shekara 8. Muna godiya wa kowa da kowa da haƙurin da aka yi da bibiya da aka yi ta yi da abubuwa da muka yi ta faɗa. In mun faɗi magana a ƙaryata, a ce ƙarya ne, a ce waye. To, duk da aka ce kana da gaskiya, ƙaryarka watan gaskiyarka ba za ta ƙare ba, sai dai ƙarya ta ƙare. Maganar zama da aka yi na yau, yau aƙalla wata 7 tun daga kotun farko, wanda kullum ina program sai na faɗa. In mun yi magana mun je a ce a sha magani, haka za mu tafi Miller Road sai da aka yi tsawon wata 6. Duk abin da aka faɗa sai ga ana fassara, ana ganin an ɗauke mu ba mu san me muke ba. To mu kuma da abin da muka ɗauka da gaske muke, tsakaninmu da Allah muke. Domin ita wannan demokaradiyya siyasa aba ce wadda ake yin ta don a taimaki addini da al'umma, musamman mu jihar Kano kashi 90 daga cikin 105 mu addinin musulunci muke. Akwai waɗanda ba musulmi ba kaɗan daga ciki. Idan Allah ya baka shugabanci za ka yi wa kowa adalci. Kuma alhamdulillahi a matsayinmu na musulmi mun yarda cewar kowace irin kaddara idan ta same ka, mai daɗi da mara daɗi, idan ka miƙa ta ga Allah Subhanahu wata'ala, Allah zai ci gaba da taimakonka. Kuma mun ɗauki waɗannan al'amura tun sanda abu ya faru, lokacin da aka bayyana Abba Gida Gida a matsayin wanda aka ce shine gwamnan Kano, wanda tun kafin kwana 7 muka ce ba a yi daidai ba, an zuba kuri'a, an yi a ringizo, an yi sata, an yi abubuwa marasa daɗi. Muka tafi hukumar zaɓe, tana da hurumi a kwana 7 ta canja ta ce a zo a yi inconclusive a sake zaɓe. Amma dai mun yi tattaki, kowa ya gani, a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, wanda muka taka tun daga ƙofar mata a ƙasa, manyan mutane ciki har da Nasiru Aliyu Koki, shekara 70 a duniya da wani abu, amma haka muka riƙa tafiya yana gumi. Da muka zo wajen kwari ne ma na ce baba ya kamata ka ɗan hau mota, ya ce ina, ai mu mun riga mun fara siyasa tun daga Nehu, mun keta santsi, me ba mu gani ba a ƙarasa. Haka muka je muka kai koke. A wannan lokaci Sanata Rabiu Kwankwaso ya sha giyan mulki, yana ganin cewa ya isa, ya fi ƙarfin kowa a Kano, shine mai komai. Ya shigo gidan rediyo ya yi bidiyo, ai gwamnatin arziki ita take, wace gwamnati ce ta arziki take zanga-zanga, ai kaza kaza, ya riƙa faɗan maganganu. Mu kuma muka bar wa Allah, shine sarki, shine mai yi. Ya fara faɗi maganganu, ba mu san me muke ba. Allah cikin ikonsa, kamar wasa ana tafiya kotu, gangara ta zo gangara, ba su aune ba sai da wajen wata 5 an ɗauko yanke hukunci. Mun tafi zargin da muke nema mun samo hujjoji, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan hujjoji na kuri'ar da muke zargin an sata.
Wadda mun sha bayanin ta, wadda ta fito ta hannun wanda muke zargi. To duk abin da mutum ya yi mu muna kallonsa kuma mun bar shi da Allah. Za ka ji mutum malami ne cikakke, ina wa'azi, ina tafsiri, ina faɗan abubuwa, amma duk inda aka zo maganar zaɓe sai maguɗi, sai coge, sai sata ƙuri'a, sai inda za a kassara wani, sai abubuwa. To shi Allah da zuciya yake aiki. Kai azzalimi, mutanen nan sun zo an yi zaɓe, mun yarda da Allah, muna da gwamnati, mun yarda cewar zaɓen nan a zo a yi na gaskiya. An zo an zuba zaɓe, ka cuce mu, ka ɗauko ƙuri'a ka dangwala wadda ba daidai ba, ba ta ƙa'ida ba. Kuma an zo mun yi kuka ba a yi ba, an ce a tafi kotu. Kotu kuma ta je ta tabbatar da wannan abu. To duk irin waɗannan abubuwa da suka faru aka tabbatar, aka nuna ba mu isa ba ko ba mu yarda ba, ko muna ana ganin cewar ga inda al'amura suke, aka je kotu kuma kotun nan ta tabbatar da sata, aka tantance kuri'a, muka zama cewar Nasiru Gawuna ya ci da kuri'a 30,000. Aka tafi appeal court. Appeal court ɗin nan akwai wani hukunci wanda muka ce Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyya ba ne, ba ɗan jam'iyya ba ne, bai cika ƙa'idoji ba. Amma kotu ta ce tunda ba akwai kotu ta gaba, ita wannan ta appeal ta ce tunda ta yanke wannan ta bawa kotun appeal. Kotun appeal ta zo ta yanke hukunci na cewar an yadda da wannan kuri'a wadda wannan watan hukunci da ita bata yanke ba, kamata ita yi ma kuskure, kamata ita yanke hukunci tun a farko cewar Abba Gida Gida a kundin tsarin mulki ba wani ɗan jam'iyya wanda jam'iyya bata tsaye da shi ba, bai bi ka'ida ba, amma irga shi a cikin 'yan takara, amma kore shi, kuma kusan ma kuri'ar da yake da ita babu. Shine hukuncin da aka yi appeal kashi na 177 na dokar zaɓe ta ƙasa wadda aka yi wa gyara 2010. Wannan sashi aka yi wanda shi wannan ba na dokar zaɓe ba, na constitution ne ma, tsarin mulki. To wannan abu aka yi aka tabbatar, aka ce an tabbatar da Nasiru Gawuna zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Aka ce kuma an yarda da wannan kuri'a ta ƙarya da aka zuba 35,000, wadda aka zuba mana 165,000 aka amince da ita, wanda da aka ɗauke ya zama cewa mu muka ci zaɓe. To kaga mun samu hukunci da hujja mai ƙarfi a kotun farko, kuma kotun appeal ta tabbatar da ita. A appeal ɗin nan ita ce wanda suka riƙa ruɗu da ƙarya da sharri, aka riƙa ɗiban lauyoyi, wasu ma ba lauyoyi ba ne, kwad za su saka sai su fito su ce ni ne wane, a riƙa waya da kai, tunda yanzu kowa ya zama ɗan jarida, social media, minti 2 3 a Instagram waye, za ka yi ta ganin abubuwa kanka ma ibuga. Aka yi ta wannan hayaniya da zance, babu irin abin da ba a faɗa ba, cewar ai an bawa Abba, an yi kuskure, tunda ake a Najeriya ba a taɓa ba manyan lauyoyi waɗanda aka ɗauka waɗansu marasa kishi su wanda kuɗi aka ba su suka riƙa cewa abin da aka yi ba daidai aka yi ba. Haka dai abubuwa suka faru da yawa. Suka yi ma cross appeal, suka ce, aka ce kuskure aka yi, su dawo da kuskuren, suka ce ba za su dawo da kuskuren ba. A ƙarshe tunda sun ce ba za su dawo da shi ba, alƙalan appeal court suka fitar da kwafi mai kyau wanda suka ce ba wannan kuskure ne, suka yi gyara yadda aka tabbatar da Nasiru Gawuna a matsayin gwamna da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Aka ce su ne halattattun zababbun gwamna da mataimaki a wannan shari'a. To na biyu, bayan an yi wannan tsari a wannan shari'a sun kai appeal. To yau aka saka rana wadda aka ce za a saurari watan shari'a. Da aka zo muna can, ni ba a can nake ba, amma duk abin da ake ana sanar da mu ta tunda akwai mutanenmu wanda suka zauna lauyoyi suna gaya mana abin da aka ce. To appeal ɗin ma da suka kawo su zaɓi guda ɗaya. Shin wannan da'awa da suke yi na cewar wannan abu da alƙalai suka yi kuskure ne, sun yadda da wannan da gyaran da aka yi ko ba su yadda ba? In kuskuren za a tantauna a kansa, su zo su zaɓi guda ɗaya. A ƙarshe dai abin da aka yanke hukunci, Allah ya taimake mu, duk wani mai hankali mai tunani ya gane cewar an ɗauki gyararren hukuncin da aka yi wadda aka kori shi Abba Gida Gida a matsayin bai ma cancanta ba, kuma ba shi ma da kuri'a ko ɗaya domin bai ma cika ƙa'ida ba, wanda appeal court ta yi shi aka tabbatar, Aka kori kuma ƙaryar da suka kai wanda aka ce yaro ne a zargin mutum da sun saci ƙuri'a. Mu muna ganin ma da su aka haɗa baki bisa zargi cewa su suka ba da ɗan kuɗi wajen tafin ɗin ma a buga wannan kuskuren don a haɗa ruɗu. Kuma kowa ya gani, shi Kwankwaso da ya fito ya faɗa ya ce gwamnati ta lalace mai zanga-zanga, sai Allah ya amsa addu'a, ashe gwamnatin su ce lalatacciya ta wata 6 ko 7, ita ta shirya zanga-zanga kullum a fito sai mun yi kaza, a tafi gidan wani a ƙona, in aka yi kaza, zagin alƙalai, cin mutuncin mutane, kowa ya ga irin abubuwan da suka faru. To mu mun gode Allah, muka ce ba abin da za mu yi illa iyaka mu ci gaba da addu'o'i. Mutanenmu suka dukufa wajen addu'a, ƙananan hukumi 44, ko a yau Alhamis an yi, mutane sun yi da dama, kowa ya je ƙananan hukumomi, muna ta addu'o'i, mun yarda da Allah. To dai abin da nake so saƙon shine mutanen da suke jihar Kano su gode wa Allah, ƙarya ta ƙare ta ɗan Kwankwasiya. Amma kar ku manta shi fa ɗan Kwankwasiya jagororin a kullum sai sun yaudari magoya bayansu. A yau ma sai sun musu ƙarya, za su haɗu kaga suna dariya suna cewa an gama. To gamawar da suke cewa an yi, yana da kyau mutane su gane gamawa a gurinsu. Gamawar ita ce akwai kafin a yanke hukunci tun da wata ya zo ƙarshe ana sata ta fita hankali a gwamnatin jihar Kano. To dole wannan ɗeba-ɗeban kayan su riƙa cewa ai in Allah ya yarda za su yi nasara don su samu dama ga gurin ma'aikata a fitar da kuɗaɗe. Duk wata dariya da za a ga babban ɗan Kwankwasiya ya yi, to ƙoƙari yake yi ya ƙarfafa ya nuna magoya bayansa da kuma su waɗanda ma'aikata ne a ce ai muna da nasara don a ji daɗi a ba su dama a sa hannu. To shi yasa muke ta gargaɗi, kowa ya sani kullum sai mun fito da abubuwan da ake ɗiba a ma'aikatu kamar inda muke faɗa cewa zargi muke, amma dai abin saboda ya yi yawa kusan zan ce ma na daina zargi, domin duk abin da kake da hujja za ka ji babu daɗi. Ko a yau ma mun sami labari kusan sati 2 zuwa 3 akwai wani ma'aikaci da aka kora ya yi laifi wanda Wike koro shi daga Abuja, ina jin ɗan Kano ne aka bashi da dama ɗan Kwankwasiya ne aka bashi Director General a watan Kan Invest, wata hukuma ce wadda ake jawo mutane turawa da manyan mutane su zuba jari a jihar Kano, wato Kano Investment Property, wanda su za su jawo al'umma. Wannan hukuma tun da aka kafa ta, tun da jawo mutane za ka yi, ba wani buƙatar kuɗi ake masu yawa a ciki ba, amma an fitar da kuɗaɗe miliyan 27 da 8, watan saboda rainin hankali mutum biyu ne ma kusan ko uku ma'aikata a ciki waɗanda kawai za ka ga an tura kuɗi, sauran individual ne za ka ga suna, kuma saboda sunan ma saboda rashin tsari da hauka da ɗiban kuɗin, akwai za ga wani Musubahu Badawi an tura masa kuɗi 111,000, sai aka sake tura wani PD Awalu Giginyu, wani Hamidu S Sida Ali, Ado Wudil, Ibrahim Dattijo, Salisu Abdullahi, Isa Tanimu, haka dai, kuma duk kuɗin iri ɗaya, wani miliyan 6, wani 7, wani wato abin da isa nake fa zan zo kan magana aiki.
Amma ina ko samu alƙalama misali Musa Ilyasu?
Ai kamar inda nake faɗa, alƙalama na faɗa ya tabbata, ai na sha faɗa. Da farko ba na faɗa ba tun ana ganin kamar da gangan nake, gashi ya tabbata. To irin waɗannan abubuwa su suke ta faruwa wanda muke ƙoƙari mu gaya wa magoya baya cewar in Allah ya yarda daga abin da aka yi a yau, insha Allahu in aka zo ranar yanke hukunci, to da yadda Allah za a sake tabbatar da wannan hukunci na kotun koli, a rantsar da Gawuna da Garo, kuma su zo a ci gaba da yi wa mutanen jihar Kano aikace-aikace. Wannan shine abin da yake.
Zuwa yaushe ake sa ran yanke hukuncin nan na gaba?
Wannan alƙali Supreme Court zaka je zai ka tambayi alƙalai, ni alƙali ne, ni nawa kawai an je kotu an faɗi hukunci, sun yi ƙarya, ƙarya an kore ta, ana magana an yarda da hukuncin da aka yi na appeal court an karɓe shi. Kuma ko da an karɓa ba tun da ba yanke hukunci suka yi ba, za su karɓi ƙorafinsu su ma su ce suna da buƙatar su ma a ba su. Wannan shine abin da yake akwai.
Amma Honorable Musa Ilyasu,
Rana in sun saka kamar yadda muka ji ta yau, haka za a saka a social media, ba wani abu ne ɓoyayye ba. Tun da an yi an gama yanke hukunci za a yi, in suka ga dama kamar ta shugaban ƙasa kowa ya gani. Ai ca aka yi da aka gama komai ana tunanin za a yi wata ɗaya ko sati 2, kawai sai aka ce bayan kwana 2 a je a karɓi hukunci. To wannan ma in sun ga dama za su iya gaya ma cewa ma gobe ma ka zo ka karɓi hukunci ko jibi. Wannan Allahu ya alam, mu dai muna jiran su duk abin da suka saka Za a zo ko muna da ƙarfin gwiwa za mu karɓi sakamako. Amma dai kar ku manta, yanzu za su riƙa posting, za su riƙa hayaniya, za su riƙa dariya. To wannan dariya ta ba da haɗin kai ne a gurin ma'aikata aiwa wasu. Amma dai muna gargaɗi da bankuna da waɗanda ake saka kuɗi na kai da gindi, wanda in ka ce za ka tafi da wannan kuɗin, in an zo an yi bincike za ka iya jin kunya, wani abu zai faru. Amma idan ka ji mun gaya maka, idan baka ji ba to ko me ya faru ka san dai cewa ka san mun sani.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wani abu da yake ɗaure kai a harkar shari'ar nan, kai yanzu gashi ka ci nasara, kuna hango ta ƙuru-ƙuru ko ranar karɓar sakamako kuke jira. A gefe guda sun ce su kuma wancan hukunci da aka fara saurara a yau ta fuskar ganin an kirawo wakili ko kuma alƙalin da yake kare hukumar zaɓe, sun ce ya ba su gamsassun hujjojin da suke ganin suna da nasara, tunda sun ce ƙuri'u nasu ne kuma ƙuri'ar da ba ta da stamfi ko nan ba ta su bace. Ya kake kallon wannan batu?
To wannan kuma kamar inda ka faɗa, ni ba na zurfi akan maganar shari'a, domin ni ba lauya ba ne kuma ba alƙali ba ne. Domin dai alƙalai suna da hankali, kuma alƙalan da aka yi na wanda suka yi farko na tribunal sun san me suke yi, kuma na appeal court sun san me suke yi. Wayannan kuma babu wanda a shekaru a haihuwa bai kai shekara 70 ba, ya daɗe yana yin harkar alƙalai. Sau da abin da za ka je ka faɗa a matsayinka na abin da lauya ya faɗa, kai ai lauya ka yi magana, ni kuma nema magana alƙalai. Ni kuma abin da na faɗa shine alƙalai ne na ɗaya da na biyu suka yanke hukunci. Kai kuma kana magana kuri'a ko stamp, ai ba ita muke magana ba. Idan ma ita kake magana, magana ake yi sun kawo hujjoji sun ce wannan abu gamsashe ne domin an karɓe shi a ko'ina. In ko magana kuri'a ce, an yi an karɓi ta sanata a appeal court, an tabbatar da ita. Sanatoci ma guda biyu ko uku an karɓi irin wannan kuri'u da dama wanda aka ɗauke. Saboda haka ai ni ba ni ne zan faɗa wai don in gamsar da mutane na ko magoya baya ko wanda suke jin mu ba. Mai hankali ai ya sani, kuma kalma ɗaya da za ta gama da duk abin da suke faɗa. Da me isa suka ce ba su yarda da wannan kuskure da aka yi ba, yau kuma suka yarda cewar kuskuren nan da aka yi kuskuren aka yi, kuma an fito da abin da yake na daidai na appeal suka yarda da shi. Me yasa suka yarda? Alhaji, duk yaudara ce. Kuma na gaya maka, duk mutumin da yake kan abu rana ɗaya ka kirawo shi ka ce da shi wannan abu ya bari, dole ai kaga zai fito zai nuna murna, ya nuna cewa ga inda abubuwa suke. Amma dai ni ga inda na gani, in Allah ya yarda akwai kyakkyawan nasara kuma za mu same ta da yarda Allah.
Ba ka ganin akwai sauran tsalle ganin yadda ƙungiyoyi da dama suka magantu kan wannan batu da kuma yadda aka yi ƙara hatta ofisoshin ƙasashen Turawa ganin cewa an shiga an yi musu adalci kamar yadda suka nema?
Wannan duk magana ta ƙare, domin da ana magana zanga-zanga ko ana magana ƙungiya ko ana magana tura, mai hankali me ya haɗa bature da magana zaɓen Najeriya? Ai wannan ma mai hankali bai kamata ma ya je gurin wannan ko a ɗauke ta ma a tantauna ba. Ai mu mun san me muke yi. Tura me za su yi maka? Me za ka gaya musu? Sanda aka je aka buge gidajen mutane, mutane da yawa suka yi asara suka mutu. Ai nan ne ya kamata ka tafi saboda hakkin ɗan adam. Ka je gurin tura, me yasa ba su je sun ce ga laifin da suka yi ba? Alhaji, sun rushe mutane, sun keta mutane, sun tona asiri. Allah kuma baya kuskure, Allah ya taimake mu. Wannan abin Allah zai rama mana abin da suka yi, su je sun yi. Mu kuma ba mu da burin mu tozarta su. In mun zo kamar abin da muka faɗa, gurare da aka yi muka tara an yi ɓarna, a bincika a ga gaskiyar lamari. In ba daidai ba ne ya yi daidai, in kuma daidai ne a ɗora a ci gaba da yin aiki, mu ja layi. Ba ruwanmu da zancen cewa wane ya mana ba daidai ba ko wane ya yi ba daidai ba. Za a zo a yi gilli a ci mutuncin mutane kamar inda su suka zo a kan sai an tozarta mutane. Gwamna da kansa ya tafi gidan rediyo ya tara 'yan jaridu ya ce wane da wane kayan wane ne. Ka faɗi gwamna, tsohon gwamna, ka faɗi abubuwa marasa daɗi a kansa. Kwankwaso in an zo masa taro ya riƙa zagi, ina faɗan maganganu, ina nuna cewar ai shi ya isa. To duk irin wannan abubuwa, in ma ka isa ka ɗauka gaba ɗaya wannan harkar ta dimokuraɗiyya shekara nawa ne? Kamar inda na faɗa, duk inda ka haɗa shekara 8 ka ƙara wata shekara 8, idan an ce Kwankwaso ma ya fito i dimokuraɗiyya a matsayinsa na jagora, shekaru sun cimmar 80 da wani abu, me kake nema kuma a duniya, Alhaji? Amma dai tunda harka ce ta duniya wanda ba a tunanin lahira, kamar inda nake gani a zargi, sai an yi mulki an tara kuɗin an ɗiba, ba a san me za a yi da su ba, an riƙe mukamai, ba ka san ma yawan inda dukiyarka take ba. To wannan za mu ce Allah dai ya kiyaye. Mu ba ma buƙatar irin waɗannan kuɗaɗen. Abin da muke buƙata shine da abin da muka samu mu ba mutane. So muke a taimaki kowa.
Ko wayannan 'yan Kwankwasiyar ai muna cewa tunda su sun ɗiba manyan su taimaka wa wayannan mutane. Ko muna faɗa muna cewa ko wayannan 'yan daba da suka tara da wayanda suke sa su je su zanga-zanga, a zuba musu tear gas, a kore su, wani a kama shi ba za a iya fito da shi ba, wanda ya sa ka kuma ba za ka iya ganinsa ba. Ai mu ca muka yi a taimake su. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka mu burin mu a taimaki koma waye, ban da damuwa.
Kana batun cewa manyan 'yan Kwankwasiya sun ɗebi kuɗi su taimaki mutanen su, wanda tabbaci gare ka na cewa sun ɗiba ɗin?
Ai wannan kuma an daɗe da faɗan wannan kalma, an yi an daɗe. Ba ƙarara kwamishinan 'yan sanda ya kama sun saci kaya, ko baka je ka gani ba, har su to ɗin kayan masara da suka sata, baka sani ba gani ba.
Kayan me?
Amma fa suna zargin ku da cewar a jiya ma fa ana ganin akwai matasan da aka kama suna ƙoƙarin kai hari gidan gwamnatin jihar Kano kuma sun ce su suke da.
To wannan kwamishinan 'yan sanda ne ya fito yi bayani. Saboda haka in an ce matasa, su waye matasan? Yanzu mu da muke sa rai za mu yi nasara, kuma duk mutumin da aka ce da kai gidajen mu fa da sauran gurare aka ce a je a ƙone. Yanzu ka tafi gidan gwamnati da bindiga a gurin, ina 'yan sandan da suke gurin har wani matashi ya isa ma ya shiga gidan gwamnati ya je ya ƙone shi? To amma tun da ɗan sanda an kawo masa labari, kwamishina dole ne yi jawabi ya ce ga zargin da yake ji za a taho. Yana yin gargaɗi ne kada tsautsayi isa matasan nan su zo gurin, kuma ko me isa me su shi dai ya riga ya sanar. Wannan gargaɗi ne. Amma mu ba mu taɓa cewa da wani ya fito i zanga-zanga ba, domin tun da muka yi wannan ya ce gwamnatin mu ce gwamnatin arziki ba ta zanga-zanga, mu ai kaga ba ruwanmu, sai muka koma kotu. Shi kuma yanzu gwamnatin tasa ta zama ba ta arzikin ba, su suke yin zanga-zangar, kuma kowa ya gani su suka tafi aka buga musu tear gas a hanyar Abuja, saboda suna tunanin za a ɗaga kwali a yi ƙarya a ce sai wani. Wannan Supreme Court za ka je kai wa barazana? Supreme Court judge ɗin za ka yi wa barazana ka je ka ce wani abu? Kuma duk wannan hayaniyar da ƙaryar da suke faɗa ka ce kai ne, to ka jira mana tukuna a yanke hukuncin kafin ka ce kai ne. Ai ni maganar da nake a rediyo a kullum ca nake in Allah ya yarda za mu yi nasara a kotun farko muka yi. Na ce in Allah ya yarda za mu yi a ta biyu muka yi. In na faɗa na ce in Allah ya yarda za mu yi ta uku, laifi na yi. Amma su ko yaudara suke, suna gaya magoya bayan su an gama. Tun a ta biyu, tun a ta farko suna cewa ba za a yi komai ba, aka zo ta biyu suka ce an gama. Kuma da yadda suka haɗu sai a riƙa tafawa ana dariya, saboda mitin suka yi. Wancan karan sun yi kuka wayan sun suma a gidan gwamnatin jihar Kano a Abuja. Wannan karan suka ce idan muka je ba mu riƙa yin dariya ba to fa akwai matsala, yanzu za a gaya Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce ga can mun faɗi.
Ita dariya ke
Shine sai suka fito suna dariya. Kana dariya, ka san ita dariya kala kala ce. Akwai wadda kana yin dariya kuka kake a zuci. Akwai kuma wadda zuciyarka ce take yin dariyar, fuskarka tana nishaɗi. To a irin wannan suke, saboda sun san me ya faru. Abinci kiciwa, idan ɗaya ya kalli mai girma gwamna sai ya fashe da kuka, sai ya rushe, sai na kusa da shi sai ya ce wi, sai ɗaya sai ya tagumi, sai ɗaya ya shafe hanci, ƙwalla sai ta zo wa gwamna shi ma sai ya share da hankici. To sai suka ce wannan karan fa da matsala, tun da gashi mun zo gidan gwamnati mu riƙa yin dariya, amma zuciyarmu mun san babu kyau, ba za mu yi nasara ba. Sai ka hana zuwan nan, ai demokaradiyya ce.
Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, ga shi dai duk da wannan abubuwa da kuke ta faɗa, ita gwamnatin ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen ayyuka da ake kallon ana jajiberin ma zuwa gaban kotun nan, suka je suka sanya harsashi na gada a gefe guda, kuma ga mukamai suna ci gaba da fitarwa. Wannan baya tsorata ku wataƙila su ce ku ne kuke kallon abin a matsayin wani abu, su ba su ɗauke shi?
To na farko wannan ni zan yi masa fassara guda ɗaya zuwa biyu. Kamar inda na gaya maka, duk sanda aka ce da kai akwai issue na shari'a, tun da duk gwamnatin nan kowa ya yi, ba wani abu ne sabo ba. Dole a yi cuku-cuku a fitar da ayyuka wanda za a samu na goro wanda za a tafi harkar shari'a da shi. Ba wani abu ne sabo ba a wannan. Sun sani, mun sani, ba abin da za a ɓoye mana. Dama kuma mun faɗi wannan zargin tun a farko, an fitar da biliyan 40 ayyuka wanda kawai ana ƙoƙarin ya za a samu kuɗi, ba a duba cewa aikin shi ake buƙata ko ba shi ake buƙata ba. Kamar inda muka yi bayani tun a baya, me za ka yi da gada? Kuma wace gwada za ka yi a ɗan agundi ko ka tafi hanyar Kabuga ka ce za ka yi gada? Ai da abin da za a yi na gada an yi. Kwankwaso ya fara gada bai iya gama ba, Ganduje ya zo ya gama ya kawo 'yansu irin nasa. Kuma mun fito mun faɗawa duniya, duk wani ɗan Kwankwasiya tun daga kan Kwankwaso zuwa ƙaraminsu, ba wani mutum ɗaya da ya fito iya ba aikin mai girma gwamna ya ce ya yi. Maganar gada, Kwankwaso ne ya fara, ya ɗauko gada ta ƙofar Nasara ya iya gama ta. Amma an ma samu kuskure a ita, aka yi mata hayaniya ta huje. In ka tafi saboda mita 2 ce, in ka je Gosulan da ake so ya ragu na ƙofar Nasarawa, zan ce a cikin kashi 100 an samu kashi 55, kusan 45 bai tafi ba ana wannan gosulan. Za a ga motoci ko kaka aka samu ɗan kuskure, za a ga gurin ko ina ya cinkushe akan gadar, an ƙi gaba an yi baya, an yi wannan. Amma mai girma gwamna da ya zo ya yi gadar Dangi, komai ƙiyayyar da kake wa Ganduje, ko makaho wanda baya gani in ya hau da mota ya zagaya ya san cewa gada aka yi. Idan ka tafi gada wadda ta tafi ƙofar ruwa, komai tunanin mai tunani wanda duk isan abin da yake in ya zo za a ce gada ce. Akwai gada da wadda aka yi daga Wafa zuwa Club Road, Kwankwaso ne ya ɗauko ta, ita ma isa aka yi gyare-gyare, saboda tun da aka yi wannan ta ƙofar Nasara aka samu matsala, ya ce a gyara bil ɗin a faɗaɗa, kuma an gama ta. Duk wanda ya je wannan gada ya san gada ce mai kyau, amma Kwankwaso ya fara sa ɗan ba, kuma ba laifi ba ne wani mutum ya kawo aiki wanda yake da muhimmanci, kuma wannan gurin an san guri ne wanda yake da cunkoso. Ƙofar ruwa guri ne wanda yake da cunkoso saboda Kurna. Har yanzu ana da buƙatar ƙarin gada a Kurna. Wataƙil da nan gurin ma suka zo suka ƙara layi uku na titin, al'umma ai za su so, kuma mu za mu goya baya. Amma saboda son kai da son zuciya, ka tafi kwanar Ɗan Agundi, kwanar Ɗan Agundi, wai ka ce wai za ka yi gada. To ni baka, to wannan wani abu ne baka da yadda za ka yi tun da tsautsayi ne.
Amma akwai cunkoso a gurin fa, Musa Ilyasu Kwankwaso.
Na me? Ai cunkoson da aka yi, Kwankwaso da ya dawo dawowarsa ta biyu, ai ya raba an yi wannan jakin benen. Za ga cewar ko da ana gosulan akwai ɗan wani abu da za ka bi ka wuce. Ai ba shi da wani gosulan wannan gurin dama da daddare ne. In yamma ta yi ƙarfe 7, 6, 8, saboda mutane kowa yana fitowa daga kasuwa an zo wajen gari. Duk irin tunani da za ka yi, ya za ka yi tunani? Ka zo ka sake ɗaukan biliyan 2 da miliyan 700, wai za ka zo ka yi lambar gida. Mutane suna fama da yunwa, an baka biliyan 2 na Bola Ahmed Tinubu ka sai masara. A ƙarshe aka zo aka raba ya tirela ɗaiɗai a ƙananan hukumomi 44, wanda kamata yi biliyan 2 a sai masara tirela 500 ko 1000 a kowace lokacin gamman. Aka kai ɗaya tak, a ƙarshe aka kama su, ashe su suke sacewa. Tun da gashi an kama wannan, zan ce an kama ɓarawo. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya je ya kama ɓarawo, kuma jami'in gwamnati, kuma wanda yake da alaƙa da wani sakataren gwamnati kamar inda muka samu labari. Har nan ma wataƙila ta sa cece kuce aka zo aka yi wannan ba ta kashin ici na kare. Allah ya bashi lafiya. Mu ba ma yi wa kowa bakin ciki, idan abu ya faru za mu ce da kai mu ma jaje, Allah ya kiyaye. 'Yan Kano ne mu. Yau da Abba ya zama gwamna da Kwankwaso, duk barazanarsa, duk burgewarsa, duk hayaniya, duk abin da zai na mulkin shekara 8 zai yi ya tafi ya bar gurin. In ma shi ne akai, ba dan an samu dama Allah ya kawo mulkin wa'adinsa wata 8 ba zai tafi da yadda Allah. Ba mu da wani damuwa, me zai mana? Abu da za a iya maka guda ɗaya shine ba za a yi gwamnati da kai ba. Kuma mu dama ba mu iya zuwa gurin ɗan Kwankwasiya idan ina gwamnati ba. Shi dai ka bar shi da roƙo, in baya gwamnati bai da kunya zai taho gurin ka ce ka bayar. Daga inda kuma shi samu ba za ka gan shi ba. Amma su duk inda aka ce da kai ba su da gwamnati sun iya rahinta ido. Yanzu ai mun san wane, bari mu je ai raraka. Suna kuma sanye da jar hula, an saka musu talla wanda ba su san ma'anarsa ba. Kuma duk wanda yake jihar Kano, daga inda aka zo aka kwana 5 aka rushe kayan mutane, mutane da yawa suka mutu wanda suke da kadarori, sannan waɗanda suke ɗiban galiman matasa aka yi musu watan abin nan da ake cewa ƙofar rago don a sha jininsu, gini ita kifawa suna mutuwa. Duk Kano an san wannan, amma ka san ɗan adam in an yi abu mantawa ake yi. Saboda haka ni ina ganin watan wannan abubuwa da suke faruwa ya kamata mutane su gane wannan gwagwarmaya da muka fito muna yi ba ruwanmu wai ƙin Kwankwaso muke yi. Dan ina kawai Allah ya bashi mulki ya fito wani abu ya faru an ce su aka bayyana, babu wani ƙiyayya. Ko yanzu muka haɗu da Kwankwaso za mu ɗaga ma hannu, ya girme mu, yayanmu ne, mu gaisa, ina gajiya ba gajiya. Abban mun gan shi ba cikakkun security kamar inda na faɗa, ba za ka je kusa da gwamna ba saboda mutsiyata wasu suna jin haushinka a kawo maka duka kamar inda na gindinsu ma duka suke yi. To kuma ina ga wanda ake ganin kullum yana musu adawa. Wannan idan ka ɗan kauce ba laifi ba ne, amma idan kun haɗu a jirgi ai za ka zo ka gaishe shi a matsayinka na jagora Allah ya bashi. Mu ba ma wulaƙanta mutane, wulakanci ina gurin 'yan siyasa, 'yan Kwankwasiya. Domin duk wannan ayyukan da na faɗa da gadojin da Kwankwaso da asibitin nan na Zoo Road da wanda aka yi na Giginyu, An zuba kayan aiki, an zo an yi na kansa, an sayo motoci don a taimaki al'umma a rage musu raɗaɗi. Amma wanda ɗan Kwankwasiya ne ya fito ya faɗi wa'annan ayyukan? Kullum sai maganar Ganduje ya yi kaza. Yau mutanen nan an kama su da riƙaƙƙiyar sata, su ne ɗiban filaye, su ne yanka ɗebi kuɗi can dubunnai, a je a yi fulota a can, a tafi inda za a yi shaguna ka da a yanka a yi can. Alhaji, inda ka san gafiya da ɓera haka suke ɗiban kaya. Ka san gafiya shegiya ita, watan na manta na sa kalmar kamar zagi wannan, a gafarce ni. Ita gafiya idan ta rami, kai sai ka ɗauka cewa iya nan ta tsaya, za ta tafi sauran waɗansu guraren ta ɓusa ta nan tenan tenan. Haka fa suke fa, inda ka san gafiya, ba ma ɓera ba, gafiyoyi. Wannan izara ba wancan, wannan izara ba wancan, ifita ta wannan ƙofa, haka suke tara gargaza kuɗaɗe.
Amma fa duk ayyuka, amma fa sun ce da ayyuka ne.
Kowace ma'aikata in ka tafi ma'aikatar transport ɗin nan, haka suke ta ɗiban kuɗi. An saka miliyan 60, yau a ɗebi miliyan 7, yau 10, har sun cinye kuɗin, saura miliyan 4 ko 5.
To amma fa an ce ayyuka fa ake shimfiɗa wa gwamnatin jihar Kano.
Me ake? Ba wani aiki da suke, babu.
Amma ka ce gwano ne baya jin warin jikinsa ba.
Ba haka ba ne. Ai kai, kamar inda nake faɗa a kullum, ba dan gwamnatin Kwankwasiya ta zo ta ce ta Ganduje su ne suka ɗebi kaza, su ake zargi da sata ba, aka zo ana bincike ana kaza, kowa ina da kashi a gindinsa. Ya kana da kashi a gindin zaka zo ka ce kai wani kai baka da tsarki, ka zo kuma kana cewa da wani shi mai tsarki ne. Ya za a yi mara tsarki zo yi wa mai tsarki tsarki? Ga kashi a gindinka dama dama, kuma kana cewa da wani wai mai laifi ne.
Su suka kama wai suna ɗaukan mataki a kai na dakatarwa kamar
Mataki na me? Mataki na me? Ka kama ɓarawo kuma ka ɗauki mataki a kansa? Waye ce ka ɗauko ɓarawon tunda ka sani?
Ga wancan da ake zargi da ka faɗa har an kai shi wajen 'yan sanda.
Su ma na gaya maka za ka kai su gurin 'yan sandan. Da karen da aka fita wannan ta'adin da aka yi na wannan na filin Idi, an kai ƙara kotu kuma an ce a ba da biliyan 30. Wannan cogen da i cewa zai ba da biliyan 3. Na farko dai mun gode Allah domin ya yarda cewa ya yi kuskuren, bai yi daidai ba. Wannan shari'a ita za ta warware. Amma mu abin da muke faɗa, idan ya sauka tun da matsayinsa na gwamna, ina da rigar gwamna, ba zai yi amfani da ita kuma ya ci gaba da yi wa mutane ta'adi a matsayinsa na gwamna wanda bai bi ka'ida ba. Gwamna yana da dama, yana da fawa i komai bisa doka, amma ba shi da wata hujja dan yana gwamna kurin baya ƙaunar ka ita ko ya zo ya rushe maka gida ko ya rushe ma gurin kasuwanci. In ka kai ƙara dole a biya ka kuɗinka da hakinka, kuma shi zai ɗauka i biya a cikin kuɗin aljihunsa. Wannan muke zargi cewar suna iya bakin ƙoƙari su gudu nan da 'yan kwanaki. Yanzu an sa judgment, in ba a sa ba za ka ga sun fara tafiya. Kaga sai a ce ai za mu je ne kafin mu dawo. Daga an busa usur ba su ba ne, dama ba sa nan. To amma dai ka gama yawon duniya ka dawo, abu ina nan, shari'a tana jiran ka, mu za mu jira.
Amma sun tsoratan za su dinga fitar da ayyuka har da naɗan mukamai, misali Musa Ilyasu Kwankwaso.
Ca nake
To ai wannan mutane ne ka taho da su. Yanzu ka naɗa mutane guda uku a ƙananan hukumomi, ka ce su ne liaison officer. A doka babu, amma tun da gwamna ne zai iya naɗawa. Sai ya zo ya ce ya yi wannan abubuwa har mazaɓu. Sai ya zama cewar ya ce a fitar da 'yan kuɗaɗe tun da an naɗa su a sallame su. Menene laifi? Kuma zai kira su ya ce kun ga da Allah ya ɗorar da gwamnati, ku ne ciyamomi da kansiloli. Kaga mutanen za su zauna da igiyar zato, sai ta sa hula su jira 2027 su ga me zai faru. Wannan shine abin da yake akwai, tunda kaga demokaradiyya ce. Kamar inda mutanenmu lokacin zaɓe suka gudu, 'yan majalisar tarayya da waɗansu sanatoci da waye suka gudu, haka su ma idan zaɓe ya mazo duk za su dawo. Kuma kamar inda muke faɗa, ko yanzu ma na samu labari 'yan majalisar tarayya guda 13 sun yarda ma za su fara dikiliyarin su dawo gurin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. State Assembly wajen guda wajen huɗu za su dawo, sannan kuma akwai guda 10 daga baya za su dawo, 10 za su sake dawowa.
Amma dai zato kuke yi.
Ba shi da alaƙa kuma
Na'am?
Amma dai zato ne wannan ko?
To ai za ka gani, ai mun sha magana mukan faɗa a duniya.
ba shi da alaƙa da naku.
Daga baya wata ran sai ka ji an dawon. Ai buƙata shine nake faɗa watakil ai ba mu muke neman maja ba.
An ce za ku yi maja, an ce wataƙila yana da alaƙa ne.
Mu abin da muke nema, muna da shugaban jam'iyya na ƙasa a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bai ki karuwa ba, amma dai abin da muke faɗa shine ya kamata magoya baya fa su gane duk wani faɗa da ake haɗa su, a ce kaza, a ce wane kaza, wane kaza, a ƙarshe manyan nan sanda buƙata ta zo in suka haɗe, kai da kaje kana faɗan kana gaba, sai ka dawo kuma kana jin kunya. Shi yasa mu ba mu cika zafafawa ba. Kowaye kai in mun ganka za mu gaishe ka, amma dai ra'ayi muna da ra'ayinmu, amma ba za mu ce za mu tozarta ka ba. In ka duba duk program ɗin da nake da bidiyo ɗin da nake, Ba za ka taɓa jin na yi zagi ba, sai dai in tsage gaskiya. Ba wanda muke tsoro ko shayi, domin dimokuraɗiyya ce. Ka faɗa in faɗa. In Kwankwaso zai fito duniya ya faɗa, ko Abba ya fito ya faɗa, ko ɗan Kwankwasiya ya fito ya faɗa, me laifi dan Musa ya zo ya kare nasa? Kansu suke karewa, ni ma in kare jagora na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine mai gidanmu gabaki ɗaya. Daga ni har Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo da duk wani jagororin jihar Kano, Ganduje ne mai gidanmu. Wannan shine abin da yake akwai. So idan mun fito mun kare, menene laifi? Ai ba faɗa muke ba. Mun taɓa kin wani Kwankwaso? Wa zai gaya mana Kwankwaso, mu da muke garinmu ɗaya? Kai a nan ma ka san shi, kawai kana ɗan jagaliya kusa da kusa, baka san waye Kwankwaso, mu da muka taso tare.
Kamar ka fara saduda kenan ka
Ba saduda, wanda zancen saduda. Ai ina gaya maka ne tsarin mu kowa namu ne. Ai fata muke da burin mu idan Allah ya tabbatar Kwankwaso ya dawo cikin jam'iyyar mu, Ganduje ya karɓe shi. Menene matsala? Wannan ra'ayinsa ne na sa jahula wajen me?
Waye zai zama jagora? A misali shi ba yana da tawagarsa ba?
Shi ai dan takara ne na shugaban kasa. Idan Tinubu ya gama shekara 8, mataimakinsa Kashin Shatima ya gama shekara 8, me laifi idan Kwankwaso ya zo?
Shi kuma burinsa fa, ba yana da burin tsaya takara ba?
Shi a'a, shine na ce shekara 8 Tinubu, ka gane? In Kashin Shatima ya shekara 8, nawa kenan? Ba 16 ba? Kwankwaso yana da 67 yanzu, 81. Baban gida an masa bikin 81 kwanan nan ko 82, Allah ya kara masa lafiya. Ina nan garau. Buhari an masa 81, Allah ya kara masa lafiya. Buhari ya yi shugaban kasa. Idan Kwankwaso ya zo ya zama ɗan takarar shugaban kasa ba, ina shekara 81 ko da biyu, wata kilma in zama jagoran yaƙin neman zaɓen Kwankwason kuma mu yi tallan yi nasara.
To amma da arziki a garin wasu ba gwara a garin ku ba misali.
Shi ne ai nake gaya maka, ai ya tarar da wayansu a layi. Me na jira in ya jira?
Nagartansa za ka duba ai.
Shi ma da kansa ya gaya wa wayansu da yawa wanda suka dawo, ya ce ga wani ya yi shekara 8 ya yi haƙuri. Ina jin wani ɗaya da ɗan takarar majalisar tarayya ya zama ɗan majalisa. Idan ka gama namu ba ne, amma gashi ya yi haƙuri yau ya zama. Me laifi Kwankwaso dawo bayan an rantsar da Gawuna da Garo? In ka gama, Tinubu ya gama da su Kashin Shatima suka gama, a zo a saka ka a gaba, me matsala?
Wai magana Kashin Shatima da kake, magana Kashin Shatima da kake kawowa ba demokaradiyya ba ce ba, ca nake bari fa za a yi aure bai.
Baba Ganduje shugaban jam'iyya ne. Shi ba mataimakin shugaban shi ne na ce da kai ai mataimakin shugaban ƙasa ne. Idan ya nema, tun da mu mun yi, in ya yi laifi ne?
Shi ba za a ba shi dama ya yi bai.
Zai a ba shi dama, amma dai in an tashi za a kada shi a primary election don kai ce an yi man laifi.
Kafa a ce kana ƙin naka.
Baƙi ba ne. Me amfanin nakan da ba zai taimake ka ba? Ba gara ka ƙi ba, ka ɗauko na da wanda zai taimake ka. Yanzu yau ɗin nan Madobi na ji Alhaji, in ka je hanyar mu, duk wanda yake gurin idan ya je sai ya tsine a gwamnatin. Duk wanda yake bin wannan hanyar in ya je sai ya la'ance ta. Hanyar garin jagora, na yi kira da shi Abba Gida Gida har yaudara i lokacin da yake neman yaƙin neman zaɓe. Akwai wani ina wani shugaban jam'iyya Sirajo Kubaraci, ina jin shugabanmu ne na APC. Akwai wani ɗan uwansa, wani ɗan Kwankwasiya mai jahula na kusa da Abba Gida Gida. Gada tana rushewa ta Kubaraci aka riƙa ɗaukan Abba, ya je aka yi madda fifi. Ina yan Kwankwasiya na Kubaraci, ya kamata lalle ku tafi gurin Abba Gida Gida ya cika alkawari.
To ba yanzu watannin su nawa akai gaba ɗaya misali
Mu mun zo watannin mai amfanin da ka je kai gada ɗan Agundi, gara ka je kai gada Kubaraci da tamu wadda ta tashi daga Kwankwaso zuwa nan, ita ce soyayya ta gaskiya.
Yawan mutanen da suke amfani da daidai.
Sai ne wallahi idan Kwankwaso ni iba gwamna, wallahi ba sai na nemi kiliyaran ɗinsa ba, zan je in yi gyara garinsa, in sa ai kwalta. Tunda ni a matsayina na kwamishina da na yi a gwamnatin baya, ni na fara lela kwalta zuwa har baban gida ne ya kawo ta hannun Halliru Kilo. Allah ya taimake su ya kara musu lafiya. Su suka kawo hanyar, muka kawo, muka zo muka sake gyara ga ta nan luwai-luwai. Da idan ka fito, saboda muna da manyan mutane, Allah ya ji kan baban mu hakimi, in suka taho na sha shigiya motar su ta tsaya, duk da Range Rover ce. Alhaji muka zo muka yi ƙoƙari, Ganduje ya shiga i gyara titi kwalta har cikin garin Kwankwaso. To me ya za ka ce ga naka na gida ya kasa yi? Ka tafi Jigawa ka ga Sule Lamido inda ya gyara Bamai na garinsu ne. Ka tafi Katsina ka ga inda Shema ya gyara garinsu Sheme a Katsina. Ka tafi Masari ka ga inda ya gyara garinsu wajen na jin dan munumfashi ne Funtuwa. Ka tafi Makarfi ka ga inda Makarfi ya gyara garinsu Makarfi. Alhaji ga garin Kwankwaso ina cikin bala'i, duk wanda zai je Kwankwaso shi yasa ma da aka tashi mutuwa ice a dawo nan cikin gari, ba zai je ƙauyensu ba saboda ba hanya.
Garin jagoran ku fa misali.
Garin jagoran namu wallahi ba hanya.
A'a, wancan Dawakin Tofa su ma da suke miƙa wata ƙalubale.
Akwai titi yayi kwalta.
Ka je ka gani hanyar Dawakin Tofa, ya kawo manya-manyan makarantu. A shi Ganduje ya yi da abin da ake buƙata. Saboda haka ka rabu da waɗannan mutanen, a propaganda suka taso, a ita za su ƙare. Mu kuma mu fito mu gaya mutane gaskiya, su watsi da su. Mutanen nan ta kansu suke ba ta ku ba. Amma yanzu sun samu abin da suka samu a wata 6. Ya kamata kuma ku ba matasa inda ake jida kayan nan kamar gafiya. Ya kamata gaskiya a taimaka al'umma magoya bayan ku, saboda abu ya riga ya ƙare. Kuma wani naɗi yanzu an zo an naɗa ka, wannan abin da aka zo an je an kai kaya kansa saboda rashin tsari da rashin sanin doka. Mutane tenuwarsu bata ƙare ba, ka je ka kawo wa'yansu. Haka ake yin mulki, Alhaji? Awon igiya, an ce ba ku san komai ba, Alhaji, ka zo ka saka su. Wanda ka tarar dole ka bar su, doka ce. In an naɗa, majalisar dokoki ce take amince a shekara 5. Idan kana so ka canza, sai ka kira su, ka lallaɓe su: kai, ku yi resigning, zan ba ku albashinku, na ba ku hakinku, ku tafi.
To ka sani ko hakan suka yi, Musa Ilyasu?
Suna da majalisar dokoki, suna da rinjaye, sai su kawo doka, sai su soke doka, a ce an sauke su, mun naɗa wasu. Kawai saboda ta riga ta faɗi, wayannan mutanen sun taimake, sun musu, sun an haɗa baki da su, sun mana magudi. Malam, wayansu shugaban dama a jami'ar Bayero yake, ya an cuci mutane lokacin zaɓe, su suke ɗauko returning officer a cuce mu. An ga lokaci ya ƙare, wata 6 ba a yi ma komai ba, saboda ka samu matsala, sai aka ce shine shugaban kansa.
Kuma fa an zarge ku da irin wannan a lokacin zaɓen.
Da kuma wayanda ake ganin sun yi antifati, wasu ma in baka ba dan irin wayannan abubuwan sun faru ba, suna barazana, suna gaya mutane sun taimaki Gawuna, sai ga sunayensu a cikin hukumar ita zaɓen mai zaman kanta. Kaga an yi ilimi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ilimi. An faɗi zaɓe, an ji ba daɗi, amma ya zama mana ishara. Mun gane muƙiya, mun gane masoya, mun gane maciya amana. Ga su ƙururu, ka yi musu komai goma ta arziki, kana kallon su, ka ba mutum wanda kusan shi ke riƙe gwamnatin, Alaji, saboda rigimar wani kawai, wai sai da zaɓe ya zo sai ya ce ya baka, shi ne komai, amma kawai ya baka saboda biyan buƙata. Alhaji, mun gode Allah, amma dai siyasa ce, dole sai ka tafi da masoyi da muƙiyi da maciyin amanar.
To amma
Duk wanda suke magana amana, ina suka ganta, Alhaji?
dama abin da aka yi ne dama an ce kamata dini ce, tunda kuma ana zargin ku ai da yin butulcin siyasar cikin jagorancin naku.
To kamar yaya butulci? Ba sai ka faɗa ba, ka ce wane yawa wane butulci, faɗi.
Shi jagoran ku an ce shi ma ai goya shi aka ciyo mai zaɓe 2015.
To duk wanda yake barin baka jagorori guda biyar. Kwankwaso ina assistant director aka ɗauko shi ya zama rep. Daga baya bayan ya zama rep ɗin na ya zama deputy speaker. Ina da uban gida ko iyayen gida guda huɗu ko biyar, zan faɗe su. Injiniya Magaji Abdullahi ya taka rawa wanda lokacin da aka yi masa deputy speaker da ma promotion ɗinsa a ɓangaren aiki a gurin water resources, ya suka ƙare sai da suka ɓata. Allah ya ji kan Musa Gwadabe, shine shugabanmu na taɓo. Duk wani abu da muka yi ƙulla-ƙulla lokacin baban gida sa Ali Gusau, a nan muka je aka kawo gudunmuwa. Kwankwaso bai da kokobo, Allah ya bashi ya zama gwamna, ƙullinsu ne. Kafin ya mutu sun ɓata. Uwa uba Sanata Hamisu Musa, uba ne, ba abin da bai masa ba. Ya yi minista, ya yi kansila, ba irin mukamin da bai ba, shi yi mana kulli sai da suka ɓata. Dauda Ɗangalan uba ne, kafin ya mutu sai da suka ɓata. Rimi uba ne, kafin ya mutu sai da suka ɓata. Aminu Wali saboda wulaƙanci a nan gidan sarki da Atiku izo sai da aka cire mahula shekararsa 80. Alhaji, na Allah zai ba Kwankwaso? Wannan ba butulcin ba ne? Ka ce yanzu dan Ganduje ya rabu da Kwankwaso yi ne ya butulci? Kuma irin wannan wane ya ba wane, wane ya ba wane, gaya mun wanda yake wankakke, wanda yake da tsarki, wanda bai ba wannan ya fita ya koma wane ba.
Amma tsamin alaƙa ce an ce ta yi tsauri da yawa.
Alaƙa ban haifarsu aka yi tare. Idan kana so wani abu yi shine ko kai cikakken masoyi ne, ku mutu tare da mutum a saka ku kabari ɗaya, shine cikakken soyayya, kasu rabu. Kamar yadda aka faɗa Abba Gida Gida, na gan shi a talabijin a bidiyo, ina akan dai wannan Kwankwasa ne, gara a karɓe mulkin kan mu rabu. To ku tafi lahira tare, kan ku rabu da Kwankwaso.
Wannan ba abin ka jinjina mai ba ne, Musa Ilyasu?
Ka jinjina mai, Alaji? Ba demokradiyya ba ce, ya san shi.
Yanzu fa kake ganin baiken waɗanda suka yi butulci, shi kuma ya yarda zai
Suwa wa na ga baiken shi fa maga shi dan jarida shi kawo magana wai wani ya butulci, ko yake magana Baba Ganduje ya butulci. Akwai manyan butulai su irin su shi wanda yake ganin shi ne yayi. Kuma bari in gaya maka, ku ba ku sani ba, na sha faɗa a firan nan, Ganduje shine mai gidan Kwankwaso.
Ta yaya?
Saboda yana kwamishina na Kwankwaso yana ƙaramin ma'aikaci, ya ce ya gan shi mutumin kirki ne, zo zan tsaya gwamna, Taimaka min da Allah ka riƙa riƙe min mutane a hankali. Da su Sula Unguwar Rimi da Constitutional Conference aka fara. Ganduje ne ije i tsari da kuri'ar Kumbotso. Sula Unguwar Rimi yana nan da rai, ya makance, amma dai yana nan da rai. Ina jin shine jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso. Da tana haɗa Dawakin Kudu da Kumbotso. Shi kawo wannan delegate ɗin Kwankwaso ya haye da ƙyar ya tafi Constitutional Conference wanda aka yi gyaran tsarin mulki. Duk Ganduje ne e-financing aka yi wa'annan abubuwan. Ice zai tsaya gwamna, daga baya aka yi masa kulli na munafunci ta juye. Duk ba mun san wannan ba? Wayannan masu jajayen kan sun ma san irin wannan kullin da aka yi. Duk wanda isan irin wannan kulle kullen da suka rabu da Kwankwaso. Kaga wannan kullin da aka yi, Sanata Bello Hayatu ya sani, su Masa'udu Doguwa sun sani, su Aminu Dabo sun sani, su Aminu Wali sun sani, duk sun rabu da Kwankwaso. Ba wanda ya ɗiba sai 'yan tamore waɗanda a rushe kayan mutane su ɗiba ya koya musu sata. Su ne ba abin da aka yi, Alaji. An ɗebo su an sa musu jahula, ba san me suke ba. Alhaji, duk abin da za mu fito mu faɗa mutanen Kano, ba wani wanda zai zo ya gaya mana ya ce ba mu san tarihi ba. Muna so mu gaya mutane cewar shari'a an yi ta farko, an yi ta biyu, an yi ta ƙarshe, an saurara sai yanke hukunci kamar inda muka saba. Mun yi nasara a tribunal ta Zoom, kuma alhamdulillahi Abba bye bye a tribunal. Mun zo appeal, an zo an yi ta ido da ido ba Zoom ba, alhamdulillahi Abba bye bye. An sake zuwa Supreme Court ba ta Zoom ba, an yi ta ido da ido, ita ma in Allah iya dan an zo hukunci bye bye. In Allah ya baku aka rantsar da ku, ku kuma ku zo ku duba al'umma da addini da dukkanin mu'amala ta al'umma, a kyautata mutane. Kada kuma dan Allah ya baku, ko da wani muku ba daidai ba, ku kullace shi. In an zo sai a riƙa cewa ai wane lokacin da ba mu da shi yayi kaza. A cire wannan, a wanke zuciya, ka rabu da shi. Kana kallon sa ka san ya yaƙe ka. In ya zo yi mar dariya da dan wani abu ba shi, kai dai kakka yadda ka zauna da shi ka kulle ƙofa, domin ka san munafiki ne, daga mulkin ya kare zai bakka. Amma yanzu zai buga maka waya da duniya ta dawo, zai riƙa barazana, ina ai mu ne kaza, ai mu ne wane, ai ya taimaken lokaci kaza, sanda ice amma mun yi kaza. To wannan ta kau. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Allah ya taya ku riƙo. Ni zan fare muku murna da kai da mataimakinka Baba Dattijo, Baba Ganduje, mun gode. Dama haka Bafulatani yake, baya faɗa, sai dai ya gasa ka da ruwan zafi. Kullum Bafulatani kana bin sa ina dariya, to wannan dariya kuka ce. Baba Dattijo, mun gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya sa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima jam'iyya ta ɓaka, a ci zaɓe a 2027 na shugaban ƙasa da gwamnoni cikin sauƙi, a ci zaɓe 2031 cikin sauƙi. Sannan in an gaggama wannan shekara 8 kuma mu ga in ka karɓi Kwankwason, tun da dama naka ne, mu ga ko me za a sakala shi a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jabbal Kalam da yadda Allah.